Sashen Hausa da Muryar Amurka yake magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan dare na yau Litinin 27 ga watan Disamban shekarar 2021. Baba Yakubu Makeri ne tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki daga nan birnin Washington DC muke farin cikin sake saduwa da ku a cikin wannan shirin. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji ci gaba da tattaunawa da Dr. Yahuza Getso akan matsalar tsaro a arewacin Najeriya, wanda ya fara mana bayani a shirinmu na baya. Muna kuma ɗauke da tattaunawa da Hajiya Ramatu Ahmed, mai gangami akan cutar COVID-19 a birnin New York, dangane da halin da ake ciki akan wannan cutar da kuma yadda take yaɗuwa tsakanin yara. Muna kuma ɗauke da rahoto na musamman akan takun saƙa tsakanin jami'an kwastam da 'yan fasakwari a Najeriya, biyo bayan rufe iyakokin ƙasar da gwamnatin tarayya ta yi. Akwai kuma labaran wasanni da za mu kawo muku, amma sai mun fara da jin cikakkun labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Yayin da nau'in Omicron na coronavirus ke ƙara bazuwa, jami'an lafiya a birnin New York sun sanar da cewa ana samun ƙaruwar adadin yara da ake kwantarwa asibiti a daidai lokacin da fadar White House ta yi alƙawarin warware matsalar ƙarancin kayan gwajin COVID-19 da ake fuskanta a Amurka cikin sauri. Dama ranar Juma'a ma'aikatar lafiyar birnin New York a wata sanarwa ta yi gargaɗin cewa za a samu karuwar adadin yara da ake kwantarwa asibiti saboda COVID-19. A birnin na New York an gano cewa yawan yara 'yan ƙasa da shekara 18 da ake kwantarwa asibiti daga ranar 5 ga watan nan na Disamba zuwa wannan satin da muke ciki ya lanka har sau huɗu. Kusan rabin yaran da ake kwantarwa asibiti 'yan ƙasa da shekara 5 ne waɗanda ba su cancanci karɓar rigakafin COVID-19 ba, a cewar ma'aikatar lafiyar. Afirka ta Kudu ta ayyana mako guda na alhini da juyayen mutuwa Archbishop Desmond Tutu har zuwa ranar Asabar da za a yi taron makokinsa. Tutu dai ya rasu ne a jiya Lahadi yana da shekara 90. A kullum da ƙarfe 12 na rana za a buga ƙaraurawa a majami'ar St. George's Cathedral da ke birnin Cape Town tsawon minti 10. An kuma ajiye wani littafi a majami'ar don masu zuwa gaisuwa su rubuta sunayensu. Bayan haka za a haskaka wurin tarihin Cape Town City Hall da dutsen Table Mountain da wuta mai launin gaurayen shuɗi da ja a duk dare har zuwa lokacin da za a yi taron makokin. Tutu, wanda ya taɓa samun lambar yabon zaman lafiya ta Nobel Prize, an san shi a faɗin duniya wajen gwagwarmayar yaƙi da wariyar launin fata, kuma gwarzo a fannin kare haƙoƙin bil'adama. Ranar Juma'a za a kai shi majami'ar St. George's Cathedral don masu zuwa yi masa ganin ƙarshe. Rikicin siyasar da ke faruwa tsakanin manyan shugabannin ƙasar Somaliya biyu ya ƙara muni a yau Litinin, a lokacin da shugaba Muhammad Abdullahi Muhammad ya sanar da cewa zai dakatar da Prime Minister Muhammad Hussein Roble. Wani mai magana da yawon shugaba Muhammad, wanda aka fi sani da Farmajo, ya ce ya ɗauki matakin ne saboda wani bincike da ake yi akan badakalar sayan wani filin gwamnati da ta haɗa da Prime Minister Roble. Dakatar da Roble na zuwa ne kwana ɗaya bayan da Prime Minister ya zargi Muhammad da yin zagon ƙasa a zaɓen majalisar dokokin ƙasar. Kamfanin dillancin labaran Reuters ya ce jami'an tsaro sun kewaye ofishin Roble, abin da mataimakin ministan yada labaran ƙasar ya bayyana a matsayin juyin mulki amma ba na kai tsaye ba. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban ƙungiyar NATO Jens Stoltenberg ya nemi ganawa da kwamitin harkokin tsaron NATO da Rasha a wata mai zuwa, ya kuma sanar da Moscow don ta samu halartar taron, a cewar wani mai magana da yawon haɗin gwiwar a jiya Lahadi. A 'yan watannin nan, Stoltenberg ya sha yin tayin neman sake komawa kan teburin tattaunawa da Moscow ta wannan haɗakar, wadda aka kafa a shekarar 2002, amma a halin yanzu ba ta aiki saboda rikicin da ke faruwa a Ukraine. Sai dai hukumomin Rasha ba su mayar da wani martani mai gamsarwa ba. Muna magana da Rasha game da taron na ranar 12 ga watan Janairu, a cewar mai magana da yawon NATO wanda ya nemi a sakaye sunansa. Ƙungiyar NATO dai ta sha yin Allah wadai da mamayar da Rasha ta yi wa yankin Crimea a Ukraine a shekarar 2014. Ta kuma yi kira ga Moscow da ta mutunta ƙarfin ikon makwabciyarta na tafiyar da harkokin mulkinta.
An ɗage zaman shari'ar yanke hukuncin shugaba Aung San Suu Kyi da aka hamɓarar da gwamnatinta bisa zarge-zargen shigowa da wasu na'urorin sadarwa na hana ƙasar da kuma mallakar su. A yau Litinin aka sa ran wata kotu za ta yanke hukuncin, amma ba a bayyana dalilin jinkirin ba. Zarge-zargen mallakar na'urorin biyu na daga cikin wasu da yawa da ake yi wa Suu Kyi 'yar shekara 76 tun bayan da sojoji suka hamɓarar da gwamnatinta ta farar hula ranar 1 ga watan Fabrairu. A watan da ya gabata ne kotu ta tabbatar da cewa ta aikata laifin tunzura jama'a da saba matakan kariya na COVID-19 yayin da ta yi yaƙin neman zaɓe a lokacin zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar. Da farko dai an yanke mata hukuncin ɗaurin shekara 4, amma shugaban gwamnatin sojan ƙasar Min Aung Hlaing ya rage shekarun zuwa rabi.
A gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A shirin namu na rana mun tattauna da Dr. Yahuza Ahmed Getso, masanin sha'anin tsaro a birnin Abuja, akan yadda yaƙi da ayyuka da ta'addanci ke fuskantar koma baya. A shirin namu na baya ya kai inda yake cewa rashin haɗin kai tsakanin gwamnoni da yin aiki tare shi ma baya taimakawa ƙoƙari inganta tsaro a arewacin Najeriya. Ga dai ci gaban bayanin nashi.
Sannan kuma abu na ƙarshe wanda zan yi magana a kai shine ta ɓangaren su, wato gaba ɗaya abubuwan wanda ya shafa. Su gwamnoni da hukumomin gwamnati suna da'awa, suna gaya wa talakawan ƙasa cewar wai sun yi sulhu da 'yan ta'adda. Wanda wannan ni na daɗe har gobe har yanzu ma ina ƙaryata duk gwamnan da ya ce ya yi sulhu da 'yan ta'adda. To da za ka yi sulhu a irin wannan yanayin da ake ciki, kana buƙatar mutum huɗu. Kana buƙatar wanda aka yi wa laifi, su ne al'ummar da ake kai wa hari. Kana buƙatar wakilan masu kai hari. Sannan kana buƙatar wakilan gwamnatin jiha, sannan kuma kana buƙatar jami'an tsaro waɗanda za su zama su ne idanun wato gwamnatin tarayya. To sai ya zama gwamnonin sun zagaye cikin dazuka ne kawai, sun bi wasu gidajen masu unguwanni da wasu rigagen Fulani, sannan suka dawo suka yaudari duniya ko suke yaudarar duniya da cewar an yi sulhu. Kamar yadda na sha faɗa, inda akwai wanda yake da hujjar cewar an yi sulhu, ana da wani sunaye na waɗanda aka rubuta sunayensu wanda aka zauna da su, sannan kuma ana da wato wani sun sharuɗa wanda aka ce wane ya daina kaza, wane ya daina kaza, wane ka daina kaza, wane ka daina kaza, in ka daina mu kuma za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. To babu wannan. To tunda babu wannan, babu sulhu kenan. To sannan kuma akwai gwamnonin da ake da tuhume-tuhume a kansu cewar suna da waɗansu alaƙoƙi na kai tsaye ko kuma na bayan gida da wasu daga cikin, ta hannun wasu daga cikin waɗanda suke da'awar tuba daga aikata waɗannan laifuka. To da haka sakamakon haka sai ya zama wato masu sayar cinikin makamai, saboda matsanancin talauci da matsaloli na shugabanci da ƙasar take fuskanta tun daga matakin gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha da gwamnatocin ƙananan hukumomi waɗanda kana iya cewa ma babu su a yanzu, sai ya zama matsin tattalin arziki ya jefa waɗansu daga cikin mutane mazauna ƙasar, masu hankali da marasa hankali, masu ilimi da kuma jahilai, cikin shiga harkar sana'a ta kasuwanci na makamai da kuma shiga cikin waɗansu abubuwa waɗanda ba su kenan ba. Sakamakon haka sai ya zama makamai suna ta fantsama har an kai ga yanzu a ƙasar baka da inda kake da tabbacin za ka iya yin tafiyar kilomita 1.5 cikin natsuwa ko kwanciyar hankali.
Ya kake ganin irin gudunmawa da 'yan wato ƙungiyar 'yan banga ko kuma 'yan sa kai da suke taimakawa a wannan yaƙi da ake yi?
To, 'yan banga ko kuma 'yan sa kai wato sun ɗauki doka a hannunsu sau da yawa, kuma sun kulla, suna ƙara kulla wutar gaba tsakanin al'ummar da ake cewa Hausa Fulani. Domin da can kana da wani abu da ake cewa Bahaushe, kana da wani abu da ake cewa Hausa Fulani. To yanzu kuwa Bahaushe daban, Bafulatani daban. Kowa ya san gidan uban shi. Sakamakon cewar muna da hujjoji da dalilai waɗanda su waɗannan 'yan banga suka mai da dukkanin Bafulatani ya zama ɗan ta'adda. Ana kama shi a yanka, ana kama shi a kashe ba tare da hukumomin tsaro da kuma gwamnonin sun tsawata musu ba. Sannan kuma ana faɗawa wato rigagen Fulani waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, wanda su ba 'yan ta'adda ba ne, ba sa goyon bayan aikin ta'addanci, ba sa goyon bayan mai yin aikin ta'addanci ko da ɗan uwansu ne. Saboda haka wannan na faɗa a lokuta da dama cewar ina jan kunnen gwamnatin tarayyar Najeriya da kuma sauran hukumomi masu sauran masu ruwa da tsaki Wannan zai haifar da wata sabuwar, ko ma ya riga ya haifar da wata sabuwar, wato ya kunna wutar kabilanci da kuma za ta daɗe tana ci tsakanin Hausawa da Fulani.
Dr. Yahuza Ahmed Getso ke da masanin sha'anin tsaro a Abuja. Hukumomi a birnin New York sun sanar cewa cutar coronavirus na karuwa tsakanin yara, lamarin da ya kai ga kwantar da damansu a asibiti a wannan lokacin. Hajiya Ramatu Ahmad tana cikin jami'an hukumar kiwon lafiyar birnin New York da ke wayar da al'umma akan cututtuka masu yaɗo. Ta kuma mana bayani akan halin da ake ciki a birnin New York game da cutar.
Yeah, Omicron gaskiya ne ya tada rai kowa, mu duka mun damu don dai ana gwada yana kamawa, ya yi very fast da yake kamun mutane. Shi yasa kuma daɗin kai da muka yi ne bai kashewa kamar yadda gudan ne yake kashe mutane. COVID-19 yadda shi yake kashe mutane, amma you feel bad, ba ka feel body ka feel ciwo da abuba ababa, kuma yana spread, yana kamawa, very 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 contagious. Da shi ya kamata mu duka mu protect kai mu doke shi kamar muna cikin shekara wancan da abin ya fara, don mutation na yana continue ne, yana sakewa, I mean, yana mutate, ban san da
Wato ciwon yana sassake huskoki, yana fitowa.
Shi yasa yau mun ji Delta, mun ji Omicron, ba san yadda kuma zai sake zama ba. Shi yasa ya kamata mu dai dinga duban kai mu, kuma mu doki shi kamar yadda farkon da ya zo aka ce mu follow protocol, mu sa mask.
Mu yi dokokin abin nan kariya.
Ya, don mu dinga bin wannan. Shi yasa mu protect kanmu. Na san duka mun gaji ba babu sai da za mu yi ba, shi yasa mu protect kanmu kan wannan ciwo. Akwai yaran da ya kama.
Da abin da zan tambaye ki kenan, hukumomin New York sun ce ana kwantar da yara asibiti sosai. A matsayin ku na wanda kuke yawon gangami, ya kuka ga irin wannan abu na yara?
Ya, gaskiya ne, ina cikin wani kwamitin health na Bronx. To, mun yi meeting mu, she chairman mu na gwadawa kaman Christmas gan da ya wuce, da family su sun so su gamu cikin Christmas holidays. Da ba su samu sun gamu last year ba. To, wai she suna nan aka ce musu kaman wai niece shi daga California. Yarinyar ta
Wato 'yar uwarsa.
Eh, diyarta ta samu Omicron, yarinyar ta samu Omicron, shi yasa ya zama na family duka sun ce ba su iya su gamu, kuma ba su iya su hadu New York kuma, shi yasa family gathering na reunion na sun cancel. Yasa abin ya dame shi chairman, yana ƙoƙarin faɗi magana. Don shi gaskiya ne wannan ciwo ya kama yara sosai. Don shi mu yi ƙoƙari kuma mu protect yaranmu. Ababen da da muke yi, kamu ce wai ba mu yarda da wanga ciwo ba, don gwamma ka protect kanka. Prevention is better than cure, yanda aka ce. Shi sa mu yi ƙoƙarin mu prevent, balle yaran. Mu dinga protecting yaran. Kan kun gane, mu dinga protecting yaran. Mun ga yadda ciwon yake, mun ga yadda mutum ke fuci, yana bidi iska ya yi fuci. Shi sa mu dinga protecting yaran. Bacin rai ne ka gan yaron da ke bai sa abin da zai yi da kanshi ba, yana ƙoƙarin ya samu iska ko jikin shi duka yana cikin zafi. Wannan duka ɓacin rai ne mu duka. Shi yasa mu yi ƙoƙarin mu dinga protecting yaran mu, kuma yadda muke fita-fita da mu dinga denawa, group group da muke yi mu dinga reduce, mu bari gatherings da muke yi. Ko ka je cikin gathering
A daina yawan taruka.
Yes, ko ka je cikin gathering ma, ka yi ƙoƙari ka ke da kanka ka practice social distancing, sannan kuma ka sa mask. In dai wannan gathering kuma ba wani ba tilas ba ne, don't go. Ka gane? Shi sa mu follow protection, mu follow, mu da kanmu mu build protection guide for us. Kamu bar ma kamu bi na government, mu da kanmu, kowane family san yadda abin da zai rubuta ma kan shi da family shi.
Hajiya Ramatu Ahmad kenan, jami'a a hukumar kiwon lafiyar birnin New York. Kafin mu ci gaba, bari mu shakata da wannan faifan.
Ba ɗauke da saƙo ga al'ummar Najeriya.
Nigeria, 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 babbar ƙasa, ku zo ni kishin ƙasar mu, Nigeria.
Salam sallama nake gare ku al'ummar ƙasa ta Najeriya, musulmai, kiristan, mu haɗa kai mu daina nuna wariya, mu kalli kanmu 'yan uwan jini don mu samu ci gaban ƙasar mu ai Najeriya, da kai da ke da ku da ni.
To madalla, yanzu kuma lokaci ne da za mu kawo muku rahoto na musamman akan takun saƙa tsakanin jami'an kwastam da 'yan fasakwauri a Najeriya, biyo bayan rufe iyakokin ƙasar da gwamnatin tarayya ta yi, wanda Sani Shu'aibu Malumfashi ya haɗa mana.
A Najeriya, tun da gwamnatin tarayya ta rufe kan iyakokin ƙasar, hukumomin hana kori wato kwastam ta fara shiga takun saƙa da 'yan smogar, wato masu fataucin kayayyakin masarufi, zuwa cikin Najeriya. Lamarin ya ƙara ta'azzara ne sa'ad da gwamnatin tarayya, bayan ta yi nazari, ta buɗe wasu kan iyakoki a kudanci da kuma gabashin ƙasar nan. To amma na arewa, musamman nan wajejen, suka kasance a rufe. Ta kai ga watannin baya an biyo wani ɗauke da shinkafa a cikin golf har motar ta faɗi, mutanen ciki suka mutu. An kuma kai ga biyo wani mai babur ɗauke da shinkafa buhu 2 bisa babur yana gudu, da ya zo wani kwana ya wabce. Garin su kwastam ɗin su kwana wanda suka biyo shi a guje, suka take wasu mutane har mutane 10. Nan take nan mutane suka mutu. Hankalin jama'a ya tashi. Hatsaniya ta biyo baya har jama'a suka kona motar kwastam. Magana dai ta kai ga ofishin gwamnan jihar da kuma fadar mai martaba Sarkin Katsina da majalisar dokoki ta jihar. Kai maganin ma har ta kai ga majalisar wakilai ta ƙasa. A halin yanzu dai magana tana can kotu. Shin koyaya batun yake a halin yanzu? Kuma anya an samu maslaha? Yaya dangantaka take tsakanin mutanen Jibiya, 'yan kasuwa da kuma hukumar kwastam? Wannan ya sanya na zanta da kwantrolan kwastam mai kula da shi ta Katsina mai riko, DC Dalha Wadace. Ga da mu ta kasance.
Akwai matsalar fahimta tsakaninmu da al'umma da Allah haɗa mu da su muka zo muke aikin nan. To kuma haƙƙin mu ne mu ga cewa mun yi ƙoƙarin mu wajen faɗakar da su menene ma aikin ma fasa kwabrin gaba ɗaya, menene illar fasa kwabrin gaba ɗaya. Wannan matsala ce take kawo ƙasa dangane da al'amarin harkar tattalin arziki da kuma harkar tsaro. To muka dukufa kan wannan, na yi ƙoƙarin kaiwa duk bodojin nan naje, kuma na yi ƙoƙarin faɗakar da ba al'umma jama'a a tara duk shugabanni na addini, na mulki, har zuwa kan masu ƙungiyoyi haka amma na kasuwanci da hukumomi na irin da lokacin da sauransu dai. Sun a bayani, sannan kuma duk wanda suke da ɗan wani ƙorafi kuma wani abin da ba su fahimce shi ba, to su yi tambaya sai ba su amsa. Kullum alayan da na ƙoƙarin mutane cewa ita dai gwamnati tarayya ba so take ta musguna mutane ba, ina iyaka ga dokoki a bi su don a samu tsira. Saboda haka mu kuma mu Allah ya sa muke cikin bana da alhakin faɗakar da jama'a, in kun zo ga bayani ga abin da ake cewa ko dama muke da dama, to ga sai da za ku bi su ku ci more su don a hana wancan laifi.
To a 'yan watannin baya, DC, an sami mishkila inda aka bi wani da buhun shinkafa ko guda biyu ne, har ta kai ga an yi mota ta ƙwace, aka yi rashin wasu mutane kusan 10 waɗanda suka rasu sanadiyar wannan da aka fafare shi da wannan mota. Yaya dangantaka take daga wancan lokaci zuwa yanzu?
Shi kasa yanayin da mutane suka ji labari, to shi sa bincike ke da daɗi. To alhamdulillah, 'yan sanda sun yi bincike cikakke kuma sun fito da rahoto cewa ba wanda, kamar yadda muka faɗa dai, cewa ba wanda aka bi, ba shinkafa ba komai ba. Tafiya ce tsautsayi kamar da ke iya faruwa kan kowa da kaddara ta hau kansa, motar nan ta kubuce ta hau kan mutanen bayan Allah nan haka samu sa rayukan nan. Bincike 'yan sanda ya fito kuma har shi kansa wannan direban an kai shi gaban hukuma, ma'ana dai na kotu. Duk da cewa ka san abu ne faru na border drill wanda ƙarƙashin National Security da ba sa yake, akwai ciki da 'yan sanda guda biyu da immigration da kuma shi direban custom. An samu kyakkyawar fahimta saboda irin yadda aka samu kyakkyawar gudunmawa a gurin. Na daidai mu mun ba mai kasa goya ba, dangantakar da muka fara kullawa ta faɗakar da jama'a ta aiki. Da wuri an samu dattijan mutanen wannan wuri na Jibiya, shugabanni da su tun kan hakimi, an yi hoɓɓasa kuma an samu, alhamdulillah, an kwantar da hankali ba da wani ƙarin samun matsala ba. Sannan kuma mu nan mun ɗauki marasa lafiya mu kai su asibiti, da ana jan aikin mu kai su fara asibiti, kuma an kula da su yadda ya kamata. Shi kuma shugabanmu ya aiko da tawaga mai ƙarfi, an zo an yi wa mutanen Katsina Ta'aziyya tun daga kan gidan gwamnati har zuwa kan gidan sarki zuwa su mutanen Jibiyan. To kuma alhamdulillah akwai abubuwa da dama dai na yunkuri da ake so a yi na ga an kashe wannan raɗaɗin. A taƙaice dai tun daga wani lokacin, tsakanin da Allah, a dangantaka kullum ƙara gyaruwa take, ana ƙara fahimtar lamura.
Wani matsala da mutanen da ke kan iyakan ƙasar, musamman nan Jibiya da kuma makotansu, waɗanda suke harkar kasuwanci da ma masu zuwa su ɗan sayayyarsu a Kano da shauransu, suna koka cewa duk abin da suka zo da shi sai a ce an tare su, sai an yi wane ne, an yi wane ne da shauransu. Ba sani ba ko ka san da wannan, kuma meye sahihancin wannan irin yadda za a ce mutum ya sayo masara zai taho da ita ko siminti na 'yan kasuwa za su sai da nan cikin garin Jibiya ya zamanto an samu mishkila.
Ba hana kaya zuwa Jibiya ake ba. Wato Jibiya wani wuri ne tun daga garin Katsina kilomita wajen 44 zuwa garin Jibiya. Da ka kama hanya daga garin Katsina, hannunka da dama, inda kai kilomita 1 ko rabin kilomita cikin Nijar kake har ka cikin Jibiya. Jibiya lokacin gwamnati kuma Najeriya ce. Su haka wanda zaka hana ta al'amarin harkar arziki na ƙasa shiga da fice. Kawo kayan su Katsina zuwa nan ko Kano, duk inda za su kasa kasuwa ko ina ne za ka iya zuwa kai kasuwancin ka freely. Ana magana akan kayan masarufi misali na rayuwa. To amma akwai wani hikima ɗaya, sai ka samu a rana guda an ɗauki misali trailer siminti biyar, bakwai, takwas, 10. Ko garin Katsina, tsakanin da Allah, ai trailer 10 na siminti a kullum ta mata yawa. Ko kuma ga takin zamani an kai mota 10, 10, duk an kafa layi. To sai magana ta yi ƙarfi, magana har Abuja fa ta je fa. Su ma sun yi ƙoƙarin su ai har a can ba ne sun je sun kai wakilan su. To aka ce to shikenan, a duba a rubuta a sa doka. Iya gobe abin da ake jin za su yi amfani da shi na rayuwa, wannan ba su dama su wuce da shi. Amma a rinka kula. To sai muka ji muka cewa tsayin rana a mutane za ga sun ɗauki kayan suna fitar da su Nijar. Kuma ko tsoro ba wani tsoro suke je ka ta ɗaukar sa bidiyo ba ruwansu. To sai muka ce ku ƴan duk ƴan Traders Association ɗin ku zo mu zauna a yi shi a tsare, iya gwargwado abin da za a iya control. Ku shigo mota nawa ce trailer ku ta kaza ta kaza, ku zo a control a wuce da ita. Ko a yau motoci sun shiga cikin Jibiya na control na kayan abinci, kayan kasuwa. To amma excess din wannan ne ba a buƙata, saboda kowa ya san ya kai ta ga abin da yake tunanin zai fitar da ta Nijar zai samu. Da kuma muka ga yayi aikin ba mai aikin ba kenan. Kullun kaya suna shiga amma muna kula da su, muna monitoring.
To akwai wani matsala wanda yake kamar misali yanzu mutum yana son ya ci na gida ko zai aurar da ya ya sayo buhu ɗaya ko biyu a hanyar nan tsakanin Katsina zuwa mararraban Kafin Soli da hanyar Kano ɗin nan, za ka ga cewa an tsaye da mutum ana mai magana cewa wane ne an kama wannan shinkafa, shi ma da wannan korafin shi kuma ba.
To shi akwai wani matsala ko ta hikima ta ɗan su boga. A matsayin kar ma'aikaci sai ga mutum ya zo da abin da kayan bincika, iya gwadin binciken ka tabbatar wannan kayan sa ne na gida zo da shi, dan dai ba ya dai misali ka shi kamar yanzu kai tafiya ka to akwai personal effect. To a ciki ba matsala, amma mutum aka samu kuma kamar wanda ya wuce ka'ida, to kaga ba za a bar ka wuto da shi ba tun da ya riga ya wuce ka'ida. Misali ya shiga kamar haka kasuwa kuma yawansa, amma sai kasance wannan mutumin shine na gani jiya ba, shine na gaishe shekarun jiya ba, sai su rinka ɗauka da ɗaya da ɗaya da ɗaya da ɗaya da ɗaya, sai kan an kara sai ga yana neman haɗa maka mota guda. Wannan mun sha kama ba ja. Mata ma za ga mata suna wucewa, mace ɗaya da mace wuce, wallahi in ka kula sai a samu rana ɗaya mace ta wuce da kaya sau uku, sau huɗu, sau biyar. To kaga irin waɗannan mutane ba su san wannan ba, sai ce buhu ɗaya da kanta da shi an hana shi. To ba mamaki ce ya wuce shi kan ma wuce da buhu guda ɗin. Kullum buhu ɗaya ke ci a gidansa kenan. Amma kamar a hinta nan a cikin gari, abin da yasa ake zaga cewa an je gidan mutum akan karkasa su ne. To mutum ɗaya ma sai ga kai wasa kafin wani lokaci a sake ga ya haɗa maka a natse da ɗaya da ɗaya da ɗaya da biyu ɗaya biyu ɗaya, sai ga ya haɗa maka J5.
To komi 'yan kasuwar Jibiya za su karas game da takaddamar da ta gabata? Alhaji Salisu Jibiya ɗaya ne daga cikin 'yan kasuwa masu sayayyan kayayyakin matsarufi daga Kano suna kawowa Jibiya. Ni zai ce. To ya mutanen naku kwastam?
To kwastam ke ina sai lau.
An daidaita ko?
Wajen shiga da kaya haka?
Eh.
Ana nan dai ana yadda dai ake yi din.
Eh, abin nufi abin da sauƙi ba kamar yadda da kuka koka ba a baya?
A eh, da sauƙi tunda an tsaya musu tsarin da ake lafiya lau ba wani abu.
To.
Mu dai ɓangaren mu kasan mu ɓangaren mu na ƙungiyar mu ta kasuwa mu muna tare da su bisa tsarin da ake da su kuma lafiya lau. Kasan kuma akwai kila masu dan kuma can tsakanin su, amma dai duk ko ina din da ban je jin wani abu. Har yanzu dai kamar kayan provision mutum ya je Kano ya dawo. Da J5 to duk dai sai an kashe kuɗi. Su ma ɗin akwai suna bi ta ƙungiya, akwai masu bi ta hanyar ƙungiya a je a yi masu ta wannan takardar da ake yi. Ta shaida cewa ga kayan provision za su shiga garin Jibiya. To duk ɗin da suka zo za su ba da, amma dai sai an yi wannan ihsanin dai.
Sai an yi ihsani. To da ba ko ina haka ake bai wa zo a wuce haka da.
Amma ba sauri kamar da.
Gaskiya dai mu yanda dai muka taho ranka tun tsarin da aka yi, in yanzu misali tsarin da aka yi yau, kamar a ce kowace rana za su ba ku siminti mota biyu ya shiga misali, ko mota uku ne ake tafiya da shi, ko mota biyu, haka nan fulawa, haka nan shuga, haka nan duk dai ko da menene, ko masara ko menene, to dama akwai kowace rana mota, adadin mota kaza za ta shiga. Ko sun samu ko ba su samu, in sun yi oba sai su jira sai gobe, takardar gobe sai su shiga, sai a tai da su. Haka ake tafiya. Su can za su yi maku takardar kwalba na abu, illa in kuka zo su get get ɗin nan na yaran su, duk wanda ya zo da dan samu wani isa ne musu. To kaga ko da ma ba wannan din, dole sai an yi wannan. To kuma yin hakan tunda an gamsu da haka, kaga ya kwanciya hankali.
Salisu Jebi kenan, ɗaya daga cikin 'yan kasuwa masu sai da kayan provision, kayan masarufi. Sani Sha'ibu Malumfashi, muryar Amurka daga Katsina a Najeriya.
To madalla, a gaida Sani Sha'ibu Malumfashi. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Hukumar ƙwallon ƙafar nahiyar Afirka wato CAF ta ƙara lokaci ga 'yan wasan nahiyar da ke taka leda a ƙasashen Turai da su isa zuwa ƙasashen su domin gasar cin kofin nahiyar Afirka ya zuwa 3 ga watan Janairu. A can farko dai hukumar ƙwallon duniya ta FIFA ta umarci ƙungiyoyin da su tabbatar da sakin 'yan wasa da za su fafata gasar a ranar 27 ga watan nan na Disamba. To sai dai kuma daga bisani hukumar ta FIFA ta kuma aikewa da wasiƙu zuwa ga ƙungiyoyin inda take bayyana cewa hukumar CAF ta yi matsayar cewa 'yan wasan na iya ci gaba da taka leda ƙungiyoyinsu har ya zuwa ranar 3 ga watan Disamba. Hukumar ta FIFA ta ce an ɗauki matakin ne a zaman nuna goyon baya da fatan alkhairi ga ƙungiyoyin da ƙasashen 'yan wasan na asali. Za a soma gasar ta cin kofin nahiyar Afirka ne a ranar 9 ga watan Janairu a ƙasar Kamaru, a kuma kammala ta a ranar 6 ga watan Fabrairun shekara mai zuwa ta 2022. A Ingila an sami sabon tarihin adadi mafi yawa na kamuwa da cutar coronavirus a cikin ƙungiyoyin da ke fafata gasar Premier a cikin mako guda. Ya zuwa jiya Lahadi 26 ga watan Disamba, an sami waɗanda suka kamu da cutar har 103 tsakanin 'yan wasa da jami'an ƙungiyoyin gasar ta Premier. An gudanar da gwaje-gwaje 15,186 tsakanin ranar 20 zuwa 26 ga Disamban, yayin da hukumar shirya gasar ta yi matsayar soma gwajin cutar a kulla yaumin. Ya zuwa yanzu kuma an ɗage buga wasanni 15 na gasar a cikin watan na Disamba sakamakon yaɗuwar annobar ta COVID-19. Shahararren ɗan wasan gaba na ƙungiyar Manchester United Anthony Martial ya bayyana buƙatar sa na barin ƙungiyar bayan kwashe tsawon shekaru 6 yana buga mata wasa. Mai horar da 'yan wasan ƙungiyar na riƙon ƙwarya Ralf Rangnick ya shaida wa manema labarai cewa ɗan wasan ɗan ƙasar Faransa mai shekaru 26 ya faɗa masa cewa yana son sauya ƙungiyar taka leda. To sai dai kuma duk da haka kocin ya ce ƙungiyar bata sami takardar buƙatar hakan ba daga ɗan wasan kawo yanzu. Martial ya koma United ne daga Monaco a shekara ta 2015 akan kwantaragin fan miliyan 36, sa'ad da ya kasance matashin ɗan wasa da ya fi kowa tsada a duniya a wannan lokacin. Ya buga wa ƙungiyar wasanni 268 inda kuma ya zura mata kwallaye 79. To amma kuma a baya-bayan nan yana shan fama da matsalar shiga wasanni. Sau biyu ne kacal Martial ya sami soma wasan gasar Premier a wannan kakar wasannin. Duk da yake da ya kawo yanzu ya sami buga wasanni 10 a dukkanin gasanni a ƙarƙashin sabon kocin Rangnick. A ƙasar Spain kuma rahotanni na nuni da cewa 'yan wasan ƙungiyar Real Madrid Gareth Bale da Isco suna kan hanyar su ta barin ƙungiyar a watan Janairu mai zuwa. Ragin 'yan wasan biyu zai karkare ne a ƙungiyar a ranar 30 ga watan Yuni. To amma kuma babu alamun sabunta musu kwantaragin a yayin da mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Carlo Ancelotti ya nuna rashin sha'awar sa da su. An daɗe ana raɗe raɗin yunkurin kocin na samun wasu sababbin zaratan 'yan wasa kamar Kylian Mbappe na ƙungiyar PSG ta ƙasar Faransa, inda kuma yanzu haka ƙungiyar take ƙara ƙaimi na zawarcin ɗan wasan mai shekaru 23 da haihuwa. Murtala Faruk Sanyin na muryar Amurka, Abuja, Najeriya.
Tuma Dalla, yanzu kam ga Maryam ta dawo da takaitattun labaran duniya.
Yayin da nau'in Omicron na coronavirus ke ƙara bazuwa, jami'an lafiya a birnin New York sun sanar da cewa ana samun ƙaruwar adadin yara da ake kwantarwa asibiti a daidai lokacin fadar White House ta yi alƙawarin warware matsalar ƙarancin kayan gwajin COVID-19 da ake fuskanta a Amurka cikin sauri.
Masu sauraro, baki ɗayan abin da ya sauwaka kenan a jerin shirye-shiryenmu na yau. Sai kuma gobe in Allah ya kai mu za ku ji wasu abokan aikinmu ɗauke da wani sabon shiri.
Yanzu a madadin Maryam Dauda da ta taya ni gabatar da shirin, da kuma Daniel Brown da ya bada umarni, da ma injiniyanmu na wannan daren. Baba Yakubu Makeri da na shirya na kuma gabatar daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku. Mu kwana lafiya, Allah ba mu alkhairi nan nasa, amin summa amin. Salamu.